أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أكرمكم الله، kamar yadda kuka buƙaci in ɗan karanta wani ɗan kaɗan haka akan abin da ya shafi ainihin wato alwala a wurin mu Ahlul Baiti, wato mabiya Ahlul Baiti nake nufi, Shi'a Imamiya Isna Ashariya. To muna da littattafai kamar da jama'a suka sani, wanda muke wato littattafan mu wanda suke mu'tabirai, duk da ba ha muka ce musu ba, za a samu wani hadisin da la'alla bai zama wanda ake aiki da shi ba, kamar yadda Alƙur'ani akwai nasikh da mansukh. To amma a gurguje zan fara da Usul Kafi, shafi na 24, babi na 19, babu masur ra'asi wal qadamai. Akwai abin da so in yi bayani a bayan shi. Akwai hadisi na huɗu da ya zo yake cewa, Bismillahir rahmanir rahim, Ali bin Ibrahim an abihi wa Muhammad bin Isma'il an al-Fadl bin Shazan jami'an an Hammad bin Isa an Hariz an Zurara qala qultu li Abi Ja'far alayhi salam ala tukhbiruni min aina alimta, wato alwallaki magana ba ga min inda kasan Allah, wa qulta innal masha bi ba'd ar-ra'si wa ba'd ar-rijlain, cewa kuma da aka ce shafa wato da wani abu daga cikin wani ɓangaren kai da kuma ɓangaren kafa ne, ba duka ba kenan. Fa dhahika, sai Imamu Muhammad Bakir alayhi salam kenan sai yayi dariya. Fa qala, sai ce, kuma qala ce, ya Zurara ce, ya kai Zurara, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzo Allah ta da aminci da yanin gidansa ya ce, wa nazala bihi kitabu, kuma shi aka saka ma alqur'ani, min Allah, daga Allah, li anna Allah azza wa jalla yaqul, da Allah ta'ala yana cewa, fagsilu wujuhakum, wanki fusakunku. Fa arafna anna alwajha kullahu yanbaghi an yughsala. ثم قال, kuma gani cewa fuska duka ta ake wanke, wa aydiyakum ila almarafiqi, ya ce kuma ku wanke hannun zuwa marafiqai. Thumma fassala bayna al-kalam, sannan sai raba magana, wato sai aka raba magana nan ga sallah aka ce fagsilu wujuhakum wa aydiyakum, sannan kuma ce wamsahu, ada ka ce fagsilu wujuhakum wa aydiyakum ila marafiqi wa wamsahu bi ru'usikum ko ru'usakum, sannan waghsilu kuma ainihin wato rijlain da sauransu. To shi ne sai ce ba haka ake nufi. Fa arafna yi na qala bi ru'usikum anna al-masha bi ba'd ar-ra's, wato wani ɓangare ke li makan al-ba'i saboda ba. Thumma wasala rijlaini, sannan sai kai kawawa bi ra's da kai kuma, kama wasala al-yadaini bil wajhi, kamar da hada hannu da fuska. To sai tafi ce fa arafna hina wasalaha bi ra'si anna al-masha ala ba'd, sai mu ganta tunda ya hada da kai, to shi ma wani ɓangare ake shafa. Fassara zalika Rasulullah, sai Allah fa fassara, sai fassara wannan akan haka linnas, ga mutane. Fa dayyuhu, sai mutane suka watsar da abin basi, wato an karanta da sahabbai ga yadda annabi ke sallah, ga yadda ke Allah, amma suka kuma wannan ba abu ne mai abin koyo ba cikin littafin mu na Ahlus Sunna wal Jama'a, duk da ba muna ba da hujja ba ne akan su. Wani ya sunan shi Imran bin Husayn ya zo iske ahlul Madina sun yi alwala, sun yi sallah, sun suna yin sallah ba in yi annabi ke ba. Sai ce subhanallah, annabi bai nisa da mu, amma dukkan wani abun addinin nan mun canza shi, hatta sallah annabi mun canza. Kaga wannan abu ne wanda an riga an san da shi. Sannan ban da shi dama manzo Allah faɗa na ƙarshen duniya zai zamo la yabqa min islam illa isman, ba wani abu da musulunci sai suna, wala min alquran illa rasman, shi kuma alqur'ani sai rubutun kawai. To kaga wannan abin duba ne. Sannan la'allan ka hadisi kwara ɗaya, shi ma nan yana cewa da ya kama kan alwala din, sai ya nuna cewa min alal qadami, daga saman kafa ake shafa, ila al-ka'ab, zuwa ka'ab. Ka'ab shine wata kubba dan dogoro da ke bisa kafa. Wa min al-ka'ab ila alal muqaddami, ila alal qadami. Wa qul amru fi masr rajulaini muwassi'un, sai aka ce wajen shafa abu ne mai faɗi. Man sha'a masaha muqbilan, wanda so shafa muqbil, wa man sha'a masaha mudbiran, wanda so kuma ya shafa wato ta baya ko ta gaba, wato ko daga sama, daga mufassal din shi, mufassal shine inda ya raba tsakanin kwabri da kafa.
Ko kuma ya shafa daga yatsu zuwa nan insha Allah. To wannan shi ma yana ba mu cewa wannan dole ne mutum ya aikata abin da ya zo a ruwaya ta Al-Bait alaihi salatu wasalam, domin mu muna koyi da hadisai ne. To mu marajan mu suke fassara mana ya ake nufi. Kagin da hadisi karanta nan, amma na ji aikata shi a'a, sai yanzu in bi marji'i wanda yake kamar alƙur'ani da ya yi magana alladhina yastanbituna min al-ilm, wanda suke da istinbadi ga ilimi. Kaga ba dole sai annaba ba kenan, a'a, wasu bayan Allah da Allah ta'ala ya ba dama a jikin su. To wannan shine. Sannan mu ba ma shafa bisa huffi kamar yadda ƴan uwan suke shafa su, akwai inda suka samu nasu, mu kuma ga inda muka samu namu. Dama mashayar karatun kowa daban-daban. Fatan mu Allah ta'ala ya yi ma kowane albarka a cikin karatunsa, kuma Allah ta'ala ya sanya wato jama'a su gane zahirin abin da Qur'ani yake magana. A cikin hadisi ya zo cewa Abdullahi bin Abbas na cewa inna wudu'ana haza ghaslatan wa maskhatan, wannan alwalar tamu wankewa biyu ce, shafa biyu. Wannan shi ma ya yi mana magana kenan. Sannan ga inda yake cewa idatu min ashabina, daga sahabbanmu, an Ahmad bin Muhammad, an Ahmad bin Muhammad bin Abi Nasr, an Abi Al-Hasan Ar-Rida alayhi salam, Imam Hasan Ar-Rida alayhi salam qala ya ce sa'altu, na tambaye shi, an al-mashi ala al-qadamayn kayfa huwa, shafa ga kafa ya ake shi? Fa wada'a kaffahu ala al-asfa'i, sai tsura hannunsa bisa yatsu, wa masahaha, sai shafe ila al-ka'bayn, zuwa doron kafa, ila zahir qadami, zuwa bayan kafa kenan. Fa qultu, sai nace ju'iltu fidaka law anna rajulan, ce na sanya ka fansa ga mahaifina, wato mahaifina kan fansa ga ya dan manzo Allah. Da mutum zai ce bi isba'aini, qala isba'aini, ya zama da yatsu biyu, min asabihi, daga sunan ɗin shi, haka ba kuma haka. Qala la illa bi kaffai, ce a'a, ba da yatsu za a yi ba, da ainihin tafi ake. Zaɗan yanke karatun da ni wani na gaba don yi ma sauƙin abin nan, duk na kaci ba komai. Da fatan Allah ta'ala ya sa alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah. Sai shi malam yana maganan duka da Allah ne, yana ce ibda bil mashi ala rajulaini, ka fara shafa ga kafafuwa, fa in ba da laka, in kaso gaslun, kana so kai wankewa, to kuma fa gasalta, sai ka wanke. Famsa ba'dahu, amma ka yi shafa bayan sa, wato ana yin shafa ne sannan sai a yi ainihin wato wankewa. Ka kamar su ɗan suna suna ce a wanke shi yana shine hadisi na takwas da na karanto, yana cewa law annaka tawadda'ata faj'alta mashar rajulaini, ce da ran Allah sai kin shafa kawa inda ake shafa, sai ka sanya shi gaslan, wankewa. Summa admarta anna zalika huwa al-muqtadar, sai kuma kar zaton wannan shine abin da aka farlanta ma, wato shi zaka shine hauka. Lam yakun zalika bi wudu'in, san wannan ba Allah ce kai ba. ثم قال سنة قال ابدع, كفارة بالمسح الشافاء على الرجلين zuwa kafa, fa in badalaka, in ka so gaslin, kana so ka wanke, fa ka san sai ka wanke. To wannan shi ke ina ganin zan tsaya daga nan, sai kuma an ɗauko mana tahrir wasila da tahrir masail da littattafan wasu abin ainihin maraji'anmu irin su Sheikh Muhammad Yakubi Said Sistani, abin da dai duk maraji'ai suka tattaru suka haɗu a kan shi, wanda babu wani abu da ake ce ma ainihin wato saɓani a cikin, wanda yake gwada mana cewa alhaƙu la takhtalif, gaskiya ba ta saɓa. Sai zama su ma haka suka faɗi. To nan ina yake cewa shi ma cikin wani ana ce mashi durus fi tare da wasila kenan, juz'i na 1 ne a ibadat, shafi 42, yana cewa yajibu an yakuna masu qadamaini, ya wajaba shafan kafa, min atraf al-asabi, daga gefen yatsu ne, ila ka'abi, zuwa ainihin wato doron kafa. Ka'ab kamar ake ce ma ka'aba, ai doro ake nufi. Yawwa, ai qubbatu zahab al-qadami, ai ma'ana qubba wanda take bayan kafa. Wal ahad istibabu, abin aka so bisu ihtiyati, an yakuna masu min al-mufassal, ya kai zuwa ga mufassal kenan, wai kafi musamman al-masu arda, amma faɗi duk abin da ya kai ya isa ma dama ana ce mishi an shafa kai, to kawai yayi. To wannan kenan. Sannan zan zo da wa yastahabu masu qadamaini. To yawa, qadamul yumna bi tamami batin kaffil yumna, To shi ma an so kafar dama ta shafi kafar dama, hannu kai afan hannun dama shafi kafar dama, hannun hagu shafi kafar hagu, haka aka so in ba da wata lalura ba. Sannan da tafi hannu ake shafa. Yawwa, idan lalura ta faru to ana shafa da yadda ya samu. Kila tafin hannu yana da lalura, ina shafa da bayan hannu. A tafin da bayan suna da lalura, ina shafa da zira'i. Wannan kuma shafa dai ake son ta dai zama shafa. To daga cikin abin da ya samu kidan nan muna da kuma wani sharɗi guda, dole zama na cewa Allah tana sharɗa guda 11 ga su a gurguje. Na ɗaya na cewa ainihin wato ɗaharatul ma, tsarkin ruwa, itlaqul ma, sakewar ruwa, ibahatul ma, halaccin ruwa, ba ma yi da ruwan da muka kwata. Taharatul muhallil magsuli wal mamsuh, sannan tsarkin wurin da ake wanke da wurin da ake shafa, mu dole da muna tsarki. Raf'ul haji, da ɗauke duk abin da zai hana minal muhalli al magsuli wal mamsuh, wani abu zai kange ruwa ya shiga wajen wanke ko wajen shafa, dole a ɗauke wani abu. Allah ya kuna wudu'u fi aniyatin zahabi wal fidda, kai zama Allah da aka yi cikin ƙwaryan azurfa ko ƙwaryan zinari, wanda mun san wasu sarakuna sun riƙa irin wannan wanda suka kwashi dole musulunci suke yi yadda suke so, sai suka tsaye su har da ta zinari suna ci abinci ciki, suna wayewa da sauransu. Mu ba a yi. Allah ya kuna a ina irin magasuwa, kai zama ƙwarai da aka Allah abin aka yi ba buta wani ne suka zama ta ƙwace. Sai na takwas, al-mubasharatu fi af'al wudu'i fi halin ihtiyar, mutum ya alwala da kansa a cikin halin da yana da zaɓi, wato yana iya da kanshi kuma sai ya ce wani zo kai ma alwala, to nan bai ba. Sannan a tartibu fil a'dha, jeran ta tsakanin gabbai, wato tartib, wato daga fuska sai hannu dama, daga hannu dama sai hannu hagu, daga hannu hagu sai shafa kai, daga shafa kai sai shafa kafa. Sai al-muwalat, muwalatu kuma shine bibiya bin a'dha tsakanin gaɓe, wato kar ka bari bushe kana wanke wannan ka je ga na gaba, kar ka tsaya kana fira ko abu ko wani dalili har gaba ta baya ta bushe sannan kai na gaba. Sai an-niyyatu niyya. To wannan su ne abin da ya zo. Kamar yadda na faɗa, shafa ɗin nan ta zama da cewa wajibi ne, kaga na kanta da sai in mutum bai shafa ba ya wanke ba ba. Yawa, wannan shine mu a ruwayun, kuma insha Allah ta'ala muna fatan wannan ya zama wai amfana. Kuma da Allah ina neman uzuri, ni ba malami ba ne, na dai ɗan yi wannan kamfanin ne don saboda an buƙaci in faɗa. To alhamdulillah, kuma ina fatan wannan zai zama kila ya gamsar. Sannan wannan dukkan muraja'a kamar da na faɗa sun haɗu akan wannan, kuma su ne da masu fassara mana, kuma gashi nan kawo wannan. Na'am, za a samu ruwayi a cikin littattafanmu, misali Tahzibul Ahkam ko Mallahatul Fiqh ko Usul Kafi, ko kuma ya zama cewa wato al-Istibsar, littattafan guda huɗu namu su ne da muke da mu'tabarai, amma ba sihah ba ne kamar su Ahlus Sunna Jama'a sittu sihah, ko rikin suna jaya suna sai a kutubu sitta, amma sittu sihah ne a gurin su, tunda har akwai kauli nasu cewa da ya faɗi cewa hadisi musamman na Bukhari in yi cikin shi akwai abin da hadisin da ba gaskiya wanda suke mata ta ce aka ce ta saku saboda ingancin shi da isma din da aka bashi. Yanzu ne da suke ga ana samun abubuwa kala-kala cikin marasa daɗi, suka kuma suka ce ba su ce musu siha, a'a kawai da kutubu sitta. To mu muna da kutubul arba'a, wurin mu suka koyi wannan magana. Mu muna da tafi guda huɗu, amma ba dole duk gaskiya ne kuma muna da tattace harshen da suke ba daidai ba da daidai, kuma mafi yawa maraji'an mu ke mana wannan. To maraji'an mu suka ɗora mu a bisa wannan, kuma mun ɗoro akan shi. Sannan ba a tambayar marja'i shi ne yasa ya ce kaza, dalili shi ilimin da ya karanto in bai maka sai ka je ga na gaba, akwai wani marja'i in bai ba har dai ka samu wanda kana da shi ka yi ka ɗan shi. To wannan shi ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ta'ala ya sanya wannan ya gamsar. Ai mani afuwa, ina dan saurin magana haka, ai mana afuwa. Kuma alhamdulillah da kuma ci ni ba malami ba ne, la'alla za ku ji karatun ana ta yin shi gura-gura ga shi haka ne. Fatan alkhairi, na gode ƙwarai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Allah ta'ala ya bar zumunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Afwan, kamar da suna samun a cikin Tahrirul Masail na Sayyid Khamenei, Tahrirul Wasila na Imam Khomeini, da Fatawal Ahkam nasu su nan, da kuma Subul Salam na Sheikh Muhammad Yaqubi, da ainihin Littafin da ake ce ma Minhaj Salihin na Sayyid Sistani da Minhaj Salihin na Sheikh Said Khu'i, duk da shi ya riga ya daɗe da rasuwa. Sannan kuma akwai Minhaj Salihin shi ma dai na Said Hakim. Sannan duk kamar dai yadda na faɗa, duk maraji'an da suka haɗu babu wani marji'in da ke da ainihin faɗa akasin wannan da muka karanta, duka sun haɗu kansu haka ake. Kuma idan malam na so zan turo maka wani bidiyo haka, ina son zai amfana. Bidiyo ne yadda sai Sistani ya Allah, duk da za ka kila ciki ya yi wankewa ɗaya ɗaya, shi ma muna da ruwa ɗin da tana manzo Allah cikin usul kafi da ya shafi babin 19 yake cewa wani ya tambaye shi ce manzo Allah idan Allah guda guda yayi ce ta yi, amma ka ƙara guda, wato na biyu kenan, zai fi zama ta fi gami gaɓarka. Amma idan ka yi guda ka zuba ruwa da yawa ya gama gaba ta yi. Kuma da dai muka sani Alkur'ani ya zo da wankewa da shafa sau nawa ba a sani ba, hadisi ya rarrabe mana su. A sunna suna yi su uku: na ɗaya farilla, na biyu sunna, na uku mustahabi. Muna yi su biyu: na ɗaya farilla, na biyu sunna ta annabi. Yawwa, saboda haka babu bambanci dangane da wannan. Muna fatan Allah ta'ala amfani mu baki ɗaya, Allah ta'ala ya sa albarka a cikin rayuwar mu. Zan turo maka wannan bidiyo ɗin insha Allah, sai ku ƙara dubawa, za ku ga haka ɗin. Ainihin wato wankiya guda guda ne shi sai Sistani yayi wannan ne saboda yana so ya gwada kaifiyar Allah. In ka wadatar da wannan ɗayan ta yi, in ka ƙara ta biyu ta yi, har ma babu hani akan yin ta biyu, illa iyaka ana so ta zamo ta yi yadda aka kawo ta dai. Sannan akwai wani ƙarin bayani da kila ban faɗa ba, shine namiji ana so ya fara da bayan hannu wajen wankewa, mustahabi ne ihtiyadi da istihbabi. Mace ta fara da cikin hannunta wajen wankewa. Sannan kuma har wa yau shi ma dai daga cikin tsinkayarwar muraja'a ce in ka wanke hannu fuska sau biyu, hannu sau biyu na dama, hannun hagu sau ɗaya, sai ke shafa daga wannan, ba a sake taɓa ruwa na gaba. Yawwa, abin da na manta an faɗa kenan, ba a sake taɓa ruwa na gaba. Shi ma zan baka hadisin na insha Allah cikin usul kafi. Ba a taɓa ainihin wato ruwa in za a shafi kai da ƙafa. To daga nan sai a shafi abin nan, sai a shafi kai, sai a shafi ƙafa. To shafan da wanke ɗaya ya fi lada, wato kayi wanke fuska sau biyu, farilla da sunna mustahabbiya, hannu na dama farilla, sunna mustahabbiya, hannu ka wanke farilla, sai ke shafan kai da farilla, kai shafan kafa da farilla, kaga ladanka ta cika insha Allah. Zan karanta hadisin tsaf sai in gida maka insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Ga wani hadisi na tara da zan kawo shi ma daga Muhammad bin Yahya an Muhammad bin Hasan bin Hussein an al-Hakim bin Miskin an Muhammad bin Marwan قال قال أبو عبد الله عليه السلام، إمام الصادق عليه السلام، إنه يأتي على رجل zai zuwa ga wani mutum 60 wa 70 sana, ya shekara 70, 67 a duniya, ma qabila Allah minhu salatan, Allah bai karɓi sallar shi. Qultu, sai nace ah, wa kai zalika, ya haka za ta faru ya dan manzon Allah? Qala, sai ce li'annahu yaghsilu ma amara Allah bi masihi, domin yana wanke abin da Allah umarta da shafa. Daga murmu dole sai an yi wannan ainihin shafin kenan. In za ka tuna kwanan baya da muka yi ɗan karatun nan da wannan shakin nan yana cewa murmu ai a wanke aka shi, amma mun muna kawo shafa, wato wai babu shafa. Duk da dai ba muna ihtijaji da su ba ne ba, muna karatu mu ya mu ne mu mabiya Ahlul Bait sallallahu alaihi. Sannan kuma wannan shi ma ya sake zuwa da wannan ce Muhammad, hadisi na 10 kenan, bin Yahya an Ali bin Isma'il an Ali bin Nu'man an Qasim bin Muhammad an Ja'far bin Sulaiman ammihi qala sa'altu Aba al-Hasan Musa, Abu al-Hasan wato Imam Musa kenan, ya ce na tambaye shi, kuntu na ce shi ji'tu fi dhaka yakunu khuffan, wato ana magana shafan khuffi kenan. Ina da khuffi, khuffin rajuli, wato wani mutum na da khuffi amma mukharriqan, wanda ya fashe ya tsage, fa yudkhilu yadahu, sai shigar da hannun shi ciki, Fa sahu zahar qadami, sai shafi anan bayan kafa shi a yi zai ku zalika, shin wannan yayi? Qala na'am, ci yayi. Kaga ba hukun ya shafa ba, ya shafi cikin hukun ne, kaga shi ake magana kenan, wato ya shafi kafa shi kenan. Saboda haka mutane da yawa suna kawo wannan, shi ma wannan hadisi na shafi na cewa an Zurara ne, an Zurara ta an Abi Ja'far alaihi salam qala tawadda Ali, Imam Ali ya Allah, fa ghasala wajhahu wa zira'ihi thumma masaha ala ra'sihi wa ala na'lihi wa lam yudkhil yadahu tahta shiraki, sai bai shiga shi ƙarƙashin shi ba. Wato na'al, kasan na'al shine kaman shira igiyan takalmi, wato kamar a ce slippers. Wani zai zo ce a ga Imam Ali ya shafa cikin takalmi, saman takalmi, eh, kaman slippers na Allah bisa slippers na in shafa saman slippers masu, ina nufin masu igiya siririya, zan in shafa saman su, babu laifi. Wannan kenan. Saboda da yawa dai ana kawo ina irin wannan rashin fahimta ɗin, sai a ce mu wurin mu wanke ya ce kuma mun kawo ko mu shafa ce, gashi gashi. Saboda haka wannan shine hujjojinmu da muka ɗoro akan su, muke bibiyan muraji'anmu da malamanmu kuma suka karanta da mu, kuma akan wannan muka ɗoro, kuma muna godiya da riko da muke ma Ahlul Bait salamu alaihi. Saboda haka wannan shine ruwayoyin mu an suke masu yawan gaske. In lokaci ne babu bai kawo, ina da su da yawa da yawa da yawa. To amma saboda a dai amfana da ɗan abin da ake so insha Allah ta'ala, da fatan Allah ta'ala ya sa albarka a cikin karatun baki ɗaya. Ina fatan malam zai mun afuwa dangane da karatun da na ba da na taƙaitawan ilimi insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi.